Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 143 ne, inda ta ce wata motar za mu shiga, ya nuna mata motar da Lalo yake ja, suka shiga ita da tawagarta. Ana fitowa da amarya ya ce wa Lalo su yi gaba, don haka Lalo ya ja mota. Salim ya fito da CRV aka ƙara aka zuba masu kai Zahara suka tafi. Haka Lalo ya yi ta yawo da su Sa'a a unguwar Court Road. Ya shiga wancan layin ya fita wancan. Daga ƙarshe dai ya juya ya ce, Hajiya, na fa kasa gane gidan nan. Gashi Madu baya ɗaukar waya. Ta ce, to ka kirawo Salim mana ko Khalifa. Wayar Khalifa ba ta shiga, wayar Salim kuwa ga ta a hannuna za a kai ta gyara. Alhaji kuma wallahi ba zai ma iya yi miki kwatance ba. Suka yi tsuru-tsuru a bayan mota, ya yi ta yawo da su har dai ya gaji ya kamo hanya ya dawo da su gida. Suna fita daga motar ya bar wajen, don haka Madu ya ce masa sosai ransa a ya ɓaci. Ko da suka shiga suka gaya wa Momi, haƙuri kawai ta basu don ta san aikin Madu ne wannan. Ta ce su bari in wani ya dawo a cikin direbobin zai kai su. Haka ma da aka zo tafiya Abuja ya lissafa 'yan kai amarya: Anti Halima amaryar Baba Munzali Sauda, Anti Hauwa matar Baba Mubarak da kuma Mai Jidda matar Baffa Atiku, sai Inna Hajara da Baba Yalwa, sai Baba Rakiya wadda ya ɗauko Momi ce da kuma tiket biyu na ƙawayen amarya. Mutane suna tambayarsa su ma za su je, ya ce a jirgi za a tafi, kuma iyakacin tiket ɗin aka bashi kenan, don haka dole kowa ya haƙura. Haka aka gama biki, Sa'a ba ta je gidan amarya ko ɗaya ba, domin washe gari ma da aka fara shirin zuwa gidan Baba Ƙarami, Abba cewa yayi ba za a je ba, kowa ya tafi gida, daga baya duk aje. Haka kuwa aka yi. Ya sallami 'yan bici suka tafi, su ma 'yan uwan Momi sun riga 'yan bicin ma tafiya, da yake dama su yawancinsu 'yan cikin garin Kano ne. Bayan kwana 2 da kai amarya, Abba ya shiga wajen Momi da daddare don ya yi musu sai da safe, da yake ba ita ce da kwana ba. Yaran ya tarar a falon suna hirarrakinsu suna kallon TV. Bayan ya amsa sannu da zuwansu ya ce, kun fara kewar Ahmadu ko? Madu ya gyara zama ya ce, haba Abba, ai ba wata kewa da yake ina nan. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, to sarkin gida. Duka suka sa dariya. Ina Momin ne? Tana ɗaki. Ya wuce su ya shige ɗakin. A gaban madubi ya same ta tana shafa mai, ta fito daga wanka. Bayan ta yi masa sannu da zuwa ya ƙarasa ya zauna a gaban gadon da kusa da inda take zaune ya ce, ya gajiyar biki, kun yi waya da mutane duk sun isa gida lafiya ko? Alhamdulillah, kusan kowa na kirawo duk sun isa lafiya. To madalla, Allah ya kai mu na 'yan baya. Amin amin. Ni da yara muna godiya, abin arziki. Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara arziki. Amin ya Allah. Su ma yaran ai kowa ya yi ƙoƙari, sai dai mu ce Allah ya ƙara buɗe. Ya zaro takardu guda biyu a envelope ya miƙa mata yana faɗin, jibi za mu tafi umara insha Allah ni da ke, sai ki shirya. Kin ga in muka gama ibada sai ki fi hutawa sosai. Ta karɓa tana murmushi. Masha Allahu, Allah ya ƙara arziki. Allah ya nuna mana. Umman Nawara fa, ai dama kun fara zuwa da ita. Dama kun fara zuwa da ita. Dama ya tsammaci hakan don a tsawon zamansu in dai ya ɓata mata rai akan abu to ko ya yi daga baya ba ta fiye karɓa ba, sai ya yi da gaske. Ya tsatsare ta da ido, ta fahimci me yake nufi, don haka ta kawar da kanta ta ɗora takardar a gefen madubinta. To ai dai kaga ita ma ta sha hidimar bikin nan, kuma ita ce mai jini a jiki ko? Na gani sai me kuma da ke ɗin za mu je ko da tsiya ko da arziki. Ta yi dariya. Da arzikin ma za mu je insha Allahu. Shi ma dariyar yayi ya ce, ai na zata sai dai na ɗaure ki a ƙafata tukunna da kin sha mamaki. Ya miƙe yana faɗin, ƙaramar jaka za ki ɗauka ki haɗa mana kaya saboda kar mu ɗauki kaya da yawa. To Allah ya kai mu. Ya fice ya wuce wurin Sauda. Ta ji daɗi da ya kawo tiket, duk da ita ma da nata kuɗaɗen da ta haɗa da kuɗin hayar gidanta take adanawa za ta je haji. Yaran ma gaba ɗaya sai da suka yi mamaki, musamman Madu, da shi ne ya saba kama musu jirgi in za a yi tafiya, amma wannan Abban da kansa ya yi.
Sai da suka zo kwanciyar bacci sannan ya sanar da Sauda tafiyar, yanda yanzu idan ta yi masa ƙorafi ita ba zai bai ɓata wani abu yake gaya mata maganganun marasa daɗi ya sa ta ce Allah ya dawo da ku lafiya, ya ce amin ya Allah. Jimawa kaɗan bacci ya fara ɗibansa ta ce in kun je kwa yi mana addu'a mu ma Allah ya kirawo mu hajjin bana. Ya yi dariya ya ce amin mu ma haka. Jirgin ƙarfe 4 na yamma za su bi, don haka sun tun safe suka gama shirinsu. Yana zaune a ɗakinsa na wajen Sauda ta shigo ɗakin bayan ya amsa sallama ta ce yauwa dama ke nake jira. Ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi ya dube ta ce komai na buƙata akwai a gidan. Duk kayan abinci yara akwai da duk wani abu ma da ake buƙata. Na ba wa mai kanti kuɗin burodi. Don haka duk lokacin da kike son burodi ki tura Malam Bala ya karɓo miki. Salim zai dinga kai yara makaranta ya ɗauko su tunda ke kin gama ba sai kin fita ba. Idan ana buƙatar wani abun kuma Madu yana nan ki gaya masa. Ya buɗe durowa ya nuna mata bandar ɗin kuɗi 'yan 500-500 waɗanda za su kai kimanin naira 50,000 ya ce ga kuɗi a nan in an buƙaci wani abu na buƙata a ɗauka a yi. Ta leƙa durowa ta gansu ta ce to Allah ya dawo da ku lafiya amin. Ba fa cewa na yi a cinye kuɗin duka ba, na ajiye su ne kawai saboda kada wani abu ya taso bana nan. Idan na sayi layi za mu yi waya duk da WhatsApp ɗina a buɗe yake kullum. Ta fita yayin da shi kuma ya ƙarasa shirinsa. Sai wajen ƙarfe 2:30 na rana Salim ya fito zai kai su. Abba yana wajen Sauda a ɗaki yayin da kayansa suke wajen Momi. Don haka sai da ya saka kaya a mota Momi ta fito falo ta zauna sannan ya yi masa waya. A ɗaki ya samu Sauda tana zaune a gefen gado ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita. Mu za mu tafi ga gidan nan da yaran sai ki yi haƙuri da su. Ta amsa da to. Suka ƙarasa yin sallama ta rako shi har bakin ƙofa. Har ya saka kai zai fita ta janyo hannunsa don haka ya koma ya tsaya tana riƙe da hannunsa da wayarta mai torchlight a hannunta. Ya kalle ta alamar yana jira ya ji me za ta ce. Suka ai da ido ta sunkuyar da kai sannan ta ji tana kallon wayarta da ke hannunta. Ka siyo min waya. Ya yi dariya ba tare da ya zare hannunsa daga nata ba ya ce waya, ashe kina son waya. Ta saki hannunsa tana zumbura baki ya sake yin dariya. Ni da na saya miki waya kika sayar kika zo kika ce min an sace, sai yanzu ki kalli tsabar ido na ki ce na saya miki waya. Kina kallo na ce ai tracking wayar amma baki faɗi gaskiya ba. Kika bari sai da aka je aka kama yaron mutane a matsayin ɓarawo. Ai na gama saya miki waya har abada. Na dai siyo miki wani abu da ya dace da ke. Suka yi shiru tana faman zumbura baki. Ya kula ba ta da wani abu da za ta ce don haka ya ce sai mun dawo. Ya wuce ya bar ta a nan. Bayan Momi ta fito ta saka jakar hannunta a mota ta dubi Abba ta ce bari na yi sallama da Umman Nawwara. Ta wuce wajen Sauda tana zaune a falon ita kaɗai. Tana shiga ta miƙe da mamaki don ta daɗe rabon da ta ganta a wajen tun lokacin da Baffa ƙarami ya ƙone. Ta kula da yadda take faman cika tana batsewa amma ta zata saboda za ta yi kewar mijinta ne. Ta ce Umman Nawara ta dube ta a sanyaye na'am to mu mun tafi sai mun dawo Allah ya sada mu da alheri amin Allah ya dawo da ku lafiya. Har ta juya za ta fita zantukanta suka dawo wa Sauda. Zan ci gaba da yi miki addu'a Allah ya miki abin da kika yi min. Kada fa matan nan ta je Ka'aba ta yi min muguwar addu'a. Kafin ƙawata ta gama yanke shawara da sauri ta ce Momi ta jiyo tare da amsawa ta sunkuyar da kai ta ce a yafe mana ko ba za a dawo a same mu ba. Ta yi yar dariya. Kai haba insha Allahu ƙalau za mu dawo mu same ku sai mun ga 'ya'yan Baffa ƙarami da Hanan tukunna. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Suka yi sallama ta fice. Kash masu sauraron mu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ci gaba a karanta wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi namu to sai a dangwala mana ƙararrawa duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.